Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, na kowa fatan alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu, ya tabbatar mana da alkhairi. Dan Allah bidiyon nan ku kalle shi daga farko har ƙarshe, zai amfane mu, mu dukkanmu insha Allah. Yau alkaki ne. Alkaki kamar dai yadda aka san alkaki to bana ce tun kaka da kakanni ba, don ko yaya dai ne akwai sauyi a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Amma dai ku biyo mu ku ga yadda za ta kaya. Nan alkama na ne surfaffe, an wanke, aka gyara, aka fidda duk wani datti, sai aka kai aka niƙa, gashi nan aka ɓarza. Ɓarza zai yi kaman niƙa biyu kenan. To da aka kawo sai na yi amfani da wannan spoon ɗin a matsayin measuring cup. Ya bani spoon ɗin nan guda huɗu na garin alkaman nan kenan. Nan gashi na kawo gishiri. Sai na kawo gishiri ne nan na zuba. Wannan suga ne. Sai ki zuba iya yadda kike son taste ɗin. Ki zuba shi. To gashi nan cokalin abun nan guda ne nan kun ga na zuba a cikin wannan cup huɗu, na zuba cup guda na suga. To gashi nan sai na jujjuya shi, na motsa shi, gashi nan kun gani. To a nan magana take. In gaskiya alkaki yanzu ba na Allah na tuba sai ka shirya. Yana buƙatan mai sosai, yake buƙatan mai. To idan ki yi amfani da man gyaɗanki ko in ce man girki gashi nan, ko ki sa butter ko kuma ki haɗa biyu kamar yadda na haɗa. Don a da can ai babu butter, mai ne ake amfani da shi. To idan mai ne kawai zan yi amfani, wannan man gaba ɗaya na wannan roban da kuke gani shi zan juye ma alkakin nan. Yanzu kin na zuba cokali guda na man, sai kuma na zuba kusan rabi na butter ɗin. To shine gashi nan. So bayan na zuba nan kuma sai kai ta murje shi, ka murza shi sosai har sai ya haɗe jikin shi. Don gaskiya almost in ce wurin kwaɓin alkaki mai ne kawai yake aiki sai suga. Mai ne sai suga. Don ruwa ba wani buƙatar shi ake haka nan ba. Kun ga gashi nan na murza shi ya haɗe jikin shi. Zan kawo ruwa in zuba. Kun ga ruwa ne nan na zuba cokalin nan guda, da shi dai nake ta abun nan. Mutum sai ya samu wanda zai yi measuring. Tunda ni gaskiya in ba dai wani lokuta abun nan ba me yake da suna videos ɗin nan ba. Aikace aikace na gida haka nan nake. Kun san Africa daga cikin kansu suke abun nan, za su sa abu har ya ce har ƙwaƙwalwansu ta ce ya isa haka nan bashi haka nan. To in kika kwaɓa shi kika ga alamun dai ya ji sosai, in ba haka ba kina iya ɗan ƙara mishi ruwa kaɗan. Yanzu sai ki rufe. Idan kika rufe za ki iya barin shi awa 3, awa 4 ko kuma ki yi da daddare ya kwana ya tashi, duka it depend on yanda kike so ki yi amfani da shi gaskiya. To kun ga nan gashi bayan awa wurin ina ga huɗu ne kenan na sa shi a turmi. To dole ki daka, ki daka shi ya haɗe jikin shi. Ki fa daka, daka ake so ya haɗe jikin shi, ko ki yi using food processor idan kina da shi. A sauƙaƙe daka shi za ki yi ya haɗe ya ba da ma'anan nan irin za ki ga Me yake da suna? Kun ga nan na daka ne na ga bai yi ba, na ƙara mai da shi turmi, na ƙara dakawa. So a nan in kika daka shi ya daku, za ki ga ya fara irin danƙo-danƙon nan, irin ya haɗe jikin shi nan, to ya yi kenan. Kun ga gashi nan yanzu ko ina wannan ya yi. Za ki iya mulmula shi yadda kike so, shape yadda kike. In kika ga haka dai ya miki haka, to gaskiya shi kenan kin wuce wurin. To shi dama alkaki waɗansu yanzu duk a sa yeast ko wasu har da ƙwai ma da sauransu. To ainihi dai inda in kika yi alkaki zai yi miki wata da watanni bai lalace ba. To wannan abun nan ɗin procedure mutum zai bi. Ka kai a ɓarza maka, in aka ɓarzo ka sa mishi mai enough, ka sa suga da ɗan gishiri, ka ɗan zuba ruwa, ka yi shi yadda dai kuka ga na yi shi. In kuka yi haka, kuka yi alkakin kuka soya shi, haka za ku yi ta amfani da shi har sai ya ƙare malam. Kuma wallahi na wannan asalin ma ya fi daɗi bisa ga wanda ake sawa yeast ɗin nan, ka gan shi ya wani fuku-fuku nan da nan, har dai in zafi ake ya lalace. To gashi shaping ne nan. Kun san dai kowa dai da dai abun nan dai. Akwai hanyoyin shaping wannan abun da dama. Muradi dai ke dai ki samu texture na wannan abun ya fito shine. Dan shape it depend on yanda kike son shi. In ma cookie abun nan za ki yi amfani da shi. In ma na wannan wanda ake cincin ne ko alawan madara ne za ki saka ki yi shaping nashi ki fito da flowers, in ma mene ya rage yanda kike son shi. Ni dai ga yadda na yi. Gashi nan na ɗora mai a wuta yayi zafi, amma fa ba cika wuta za ki yi ba. Don in aka cika wuta sai ya zo bai soyu yadda ya kamata ba kuma ya ƙone. Ba a son haka. A komai ma za ki sa mishi wuta madaidaicin wuta. Kina yi kina duba shi don ki samu abin da kike buƙata. Shi nan za ki soya shi har sai ya zama golden brown haka. Kenan yayi. So a nan dai already na yi ruwan suga na. Ruwan suga na sa suga ne da ruwa wanda na tabbatar da zai yi ma wannan alkaki ɗin. Na sa a wuta, na sa tsamiya. Gaskiya su kawai na yi amfani da su. Wasu suna sa irin kanumfari da cinnamon da cardamom da sauransu. Ni dai ban sa ba. Suga ne da ruwa da tsamiya na yi amfani da su. Na dafa sugan har sai da irin za ki ga ya fara kumfa-kumfa sugan. Yanda in kika dafa shi yana ya ɗan yi kumfa-kumfa, ya yi kauri, kin ɗan ɗebo kin ga ya kama hannunki. To yauwa haka ake son suga ɗin. Kun ga gashi nan. Na daga na abun nan dama already na sa ruwan sugan. Ina kwashewa daga can na juye cikin na saka a ruwan suga. Kun gani za ki sa shi ya ɗan tsimu da ruwan sugan haka. Ki ɗan bar shi na 'yan mintuna a ciki. Ki jujjuya shi ko'ina da ko'ina ya samu. Sai ki ɗauko abu ki cire shi ki ajiye. Sai ki ƙara soya wani, ki ƙara sawa, haka dai za a yi tayi har a gama suyan alkakin gaba ɗaya. Kun ga gashi nan. To gashi nan mun kammala, Alhamdulillah. Gaskiya idan mutum yana son ya yi alkaki ya fito mishi mai kyau, to ya samu alkama mai kyau. Don waɗansu basa da ɗauri ake ce ma abun, sai ka zo ka yi wallahi ya ba da kai. Dan ni na gwada na gwada yana ta bashe ni. Kai a taƙaice sai da na je gidan waɗansu mutane da suke yin na sayarwa wanda tun fil azal shine sana'ansu a gidan.
Na je aka koyo min shine nan na samu idan na yi yake fitowa yadda ya kamata. Alhamdulillah. Don Allah a ci gaba da following da liking, mun gode.